Yanzu ba lokaci ne na mu zo mu yi ta cacar baki muna abun nan ba. Kuma ina ƙara kira ga duk 'yan kowace jam'iyya kake, wallahi ya halatta ka zo ka yi magana akan Sanata Barau, domin sai ka yi magana Sanata Barau za a ji ka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To farko, Malam Adamu, na zo ne akan wato Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, wanda shi a yanzu ya zama dutsen da ke cikin ruwa, bai san tudu ana rana ba, haka wani mawaƙi ya ce. Kuma shi Barau ko yanzu a gidajen wato kafafen yaɗa labarai kakaf a Kano zancen Barau ake. Ka yabe shi ka samu ɗaukaka, ka soke shi al'umma su yi Allah wadarai da kai. Saboda me? Ba wanda ake cin kayansa irin Barau, wanda ko jiya ɗin nan a Kano ta Arewa haka muka je wato ƙaramar hukumar Bichi, muka raba motoci ɗai-ɗai-ɗai 107 kakaf faɗin Najeriya. Babu wani sanata da a yanzu za ka samu ya rungumi al'ummarsa irin Sanata Barau. Kuma dama haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ya ce sayyidul qaumu kadimuhu, shi shugaba mai yi wa al'ummarsa hidima. To duk lokacin da ka tsaya akan al'ummarka, kake ta yi ƙoƙarin kai musu hidima, sai ga ko ta ina wato matsayi yana zuwa. Likafa irin ta Bahaushe, ai kaga ko masu bara, idan almajiri ya zo ka bashi, sai ya ce samun ku shine namu, ko ba haka ba? Ko a ce Allah mai da ƙoƙo masaki.
Ko Allah ya ba ku mu samu.
Allah ya ba ku mu samu. To Barau Jibrin ba abin da zai ce wa Allah sai godiya a yanayi na rayuwar duniya a yanzu, yadda Allah yake ta daɗa ɗaga shi, yake ɗaga ambatansa, kuma shi kuma yake ta jiɓanta wato lamarin al'umma, kullum yake ta ƙoƙarin kyautata al'umma. Yau gashi ya tsinci kansa a matsayin wato acting speaker na ECOWAS, wato wannan ƙungiyar da take ɗauke da ƙasashe na Afirka baki ɗaya, wanda aƙalla ƙasashe ne kusan 20 da ɗan wani abu. To wannan kaga a yau ɗin nan shi yasa Bahaushe ma ya ce da arziki a garin wasu gwara a garinku. Yau sanadiyar Barau Jibrin ƙasashen nan na Afirka yau duk suna Kano, ana nan suna taro, albarka ta ƙara sauka, darajar Kano ta ƙara yaɗuwa. Yau inda ba Barau ba ne wanda ya jajirce, ba mu taɓa samun wannan matsayin ba.
Amma wasu suna cewa wai da biyu aka kawo wannan taron nan jihar Kano.
Na'am. Da biyu kamar da me?
Kamar Wai an ce soma-soman hauka zub da yawo.
Ai da biyun sai ka fito.
Akwai abubuwan da yanzu ake ganin shi Sanata Barau yana yin su wanda a da a baya baya yin su, yanzu sai ake ganin kamar nan gaba kaɗan akwai wata buƙata da za a guso da al'umma, shi yasa da ake wannan abu.
To ita rayuwa kullum gaba ake ciki, kullum ana ci gaba, haka ake so. In kana da mata ɗaya da ka ƙara, sai ya zama hidimar ku ba ɗaya take da ta mai mata ɗaya ba. In kana samun ₦1000 kana kashe ta, ƙoƙari kake ka samu 1,500. Kana fara samun 1,500, 2,000 kake hari. Buƙatunka suna canjawa, rigar da kake sa za ta canja, mu'amalarka za ta canja. Haka a matsayi da ɗan majalisa ne na tarayya ko? To abin da yake yi a 'yan majalisar tarayya, kaga a lokacin yana yi daidai a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya. Ya zo ya zama sanata, ya zama sanata. Da yana riƙe da kwamiti, yanzu aka wayi gari sanatoci, kowane sanata har na nan Kano da na faɗin Najeriya kakaf, kowa so yake ga Barau. Mu da muke tare da shi za ga a ofis ɗinsa sanata da gudu, da an ce ga Barau ya shiga ofis, sanatoci ne suke rige-rige su gan shi. Kai ka tafi kana so ka ga sanatan ku, shi kuma sanatan ku yana so ya ga Sanata Barau. Saboda haka sanadiyar wannan aka duba, bayan yana Deputy Senate President na sanatocin Najeriya, mataimakin Shugaban majalisar dattijai, sai ita wannan ƙungiya ta ECOWAS sai ta bashi acting speaker.
Mataimakin shugaban majalisar dattawa.
Ka fahimta? Ya riƙe speaker wato na riƙon ƙwarya. To a yanzu dalilin taron shine nake gaya maka, Adamu. Saboda haka sai aka ce to ya kamata a yi zaɓe, kuma da ƙarfin Allah mutanen jihar Kano ku ci gaba da addu'a.
Allah zai tabbatar wa da Barau wannan kujerar ya zama sifika na wato tarayyar ƙasashen Afirka kakaf. Ka fahimta? Afirka kakaf ya zama shine sifika. Wannan ba ƙaramar ɗaukaka ba ce, ba ƙaramar kujera ba ce, sai wanda Allah ya so ya kalli hidimar da yake wa al'umma zai ɗora wannan nauyi.
Wai mutanen da suke ƙaramar hukumar Gwarzo ko suke Shanono, ta ina za su ribanta da wannan taron da kake ta kambama shi, da kake nuna kamar shi gwanin na wakilinsu ne?
Ai kai kanka a matsayinka na ɗan Kano, ai ka yi farin ciki yau a ce ga Afirka kakaf ta taru. Afirkan nan in ka duba, ga Najeriya, ga Nijar, ga Uganda, ga Ghana, ga Mali, ga South Africa, ga Gabon, ga Angola, ga Congo, ga Algeria, ga Tanzania, ka fahimta, ga Cameroon, ga Sudan, ga Burundi, ga Chadi, ga Benin, ga Central Africa, ga Ivory Coast. Ka fahimta? Yau a wayi gari a ce ƙasashe, aƙalla ƙasashe na duniya na Afirka, wanda duk ƙasashen nan akwai ɗan Najeriya da ya tafi neman ilimi a wannan ƙasar, muna da su. Ni kaina akwai 'ya'yana a wasu ƙasashen, a waɗannan ƙasashen da na gaya maka.
Wai shine ai baka
Yau aka wayi gari, ai amsar nake so in baka. Aka wayi gari sanadiyar ka an ce gaba ɗaya ga su sun tattaru a jiharka, jiharka ta haihuwarka, jiharka ta Kano. Ai arzikinka a nan kansa ya ɗaukaka, domin ba mu taɓa riƙe kujerar ba. Su kuwa da kake magana 'yan yankin sanatoriyarsa, su ai haihuwa ce, laya ce ta yi kyan rufi, abinda Bahaushe yake cewa laya ta yi kyan rufi. Ɗanka ne ya tafi ya zama zakara. Ai Bahaushe yana cewa idan ka ga mutum yana dukan ɗansa, shi ya fi ɗan jin zafin dukan da yake, saboda so yake zama nagari. Shi yasa Bahaushe ya ce ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, ka ƙi ɗanka duniya ta so shi. Ƙin ɗan bi ma'ana ka ba shi kyakkyawar tarbiyya, ka nuna kamar to su sun yi wa ɗansu tarbiyya. Yau gashi ya zama fitacce ba a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Me kake so ka ce? Yanzu nake gaya maka, jiya jiyan nan, dakata, jiya jiyan nan aka raba motoci guda 107 a Kano ta Arewa, kowace local government an bata. Me kake so?
Kyauta aka bayar?
Idan ina gaya maka, ai motocin da Barau ya bayar kyauta a Kano ta Arewa, ka nemo ɗan Kano ta Arewa, ka nemo ɗan Gwarzo ko ɗan Kabo ko ɗan Rimin Gado ko ɗan Tofa ko Rimin Gado ko Bichi, ka fahimta, ko Shanono ko Bagwai, duk inda ka ga ɗan Kano ta Arewa ka kirawo shi, ina tabbatar maka sai ya lissafa maka a local government ɗinsa ko a mazaɓarsa ko a unguwarsa mutanen da ya sani, aƙalla mutum 100 ko mutum 50 wanda suka samu kyautar mota ko kyautar babur ko injin markaɗe ko injin keken niƙa ko injin ɗinki. Duk waɗannan abubuwan yanzu inda zuwa muka yi, Adamu, in gaya maka wato abubuwan da Sanata Barau ya yi a sanatansa daga koma wannan shekara ɗaya, ina tabbatar maka baka da filin da zaka bani in baje koli in gaya maka abubuwan da sanata yi. Saboda haka shi sanata, kamar yadda na gaya maka a yanzu, ka soke shi al'umma su ga arzikinka da mutuncinka ya ƙara yaɗuwa in ka yabe shi. In ka soke shi kuwa, to mutane ne za su yi taimaka Allah wadare. Shi yasa ka ga a yanzu a siyasar da ake ciki yanzu, duk wanda ya rugo so yake magana sanata, ko da suka zai yi, ai in bai soki Barau ba, waye zai ji shi? Waye zai yarda da shi?
Wai da yake Gidado kuna ta magana a matsayinka na waɗanda ake jin amansu a jam'iyyar APC, waɗanda kuma kuke tallata ta, kuke kare manufofinta.
Insha Allah.
A wannan ɗan kwanakin ko kuma wannan ɗan lokutan an ji kun daina ambata kowa a cikin jam'iyyar sai zancen Barau, Barau, Barau. Su sauran kuna so ku ce ba su da amfani ne, har da waɗanda ake ganin su ma kun ci moriyarsu?
Daga lokacin da aka yi zaɓe, ai ba kirari muke na roƙo ko na san ƙira ba. A'a, mu masu dakon jam'iyya ne da alheran jam'iyya. Daga lokacin da aka yi zaɓe, ba magana ake ta wane wane ba, a'a, waye ya samu nasara a zaɓe, da kuma ya samu nasara me yake yi wa al'umma. Shi kaɗai ne sanata a Kano? Amma dole ne kai in aka tambaye ka, ko baka da jam'iyya, In za ka ce aka ce ka dubi Allah, wane sanata ne ya fi kyautata al'ummarsa, dole ka ce Barau. Kamar yadda in aka ce wane ɗan majalisa ne na tarayya ya fi kyautata wa al'umma, dole ka ce Abba Kabiru Bichi. Ba wai magana ce ta son zuciya ba ko ta son kai. Kotu da muke ciki, yanzu mun fito daga kotu, mun yi zaɓe, mun zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Allah bai tabbatar mana da nasara ba, ba mu muka samu nasara ba. Mun tafi kotu kamar za mu samu nasara, nasarar ba ta tabbata ba. To za mu zo mu taimaka zancen baki da kunu ne mu ce har yau ba mu yadda ba Abba ba gwamna ba ne? Duk wanda Allah ya bawa dama, a damar da Allah ya bashi, in yi wa al'umma abin da ya dace, mu haƙƙinmu ne da Allah ya sa muke kaɗan daga cikin waɗanda za su iya shiga kafar yaɗa labarai mu ce ga alheran wane, ga alheran wane, ko a jama'iyyar mu yake ko ba a jama'iyyar mu yake ba, sai mun faɗa.
Wai yanzu Dr.
Allah ne da kansa ku ba da zakka a bayyane dan waɗanda ba sa yi su gani su koya.
Abdullahi Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar nan taku da kuke ciki.
Gaskiya Gaskiya ne.
kuma gwamnan Kano yayi. Kana daga cikin waɗanda kuka hidimta masa, kuka
Lokacin da yake gwamna, duk abin da yayi sai mun
wai a halin yanzu a halin yanzu babu abin da yayi da za ku iya gaya al'umma, ko su Murtala, su Gawuna, duk ba abin da suke na a gaya wa jama'a?
Da azumi ya zo, suka zo suka yi abin da ya dace na alheri. Mun shiga kafafen yaɗa labarai daban-daban mun faɗi alheransu, ka fahimta? Amma yanzu magana ake waɗanda suke jagoranta al'umma. Dole in ka tashi ka ambaci a Minista Abdullahi Tijjani Gwarzo.
Shi ma gashi wai da kuna tare da shi.
Eh, har gobe muna tare. Yanzu ma magana da nake maka, a ma'aikatar gidaje za a gina gidaje guda 5,000 a jihar Kano, kuma bayan jihar Kano a jihohi da muke da su 36 kakab da Abuja, kowace jiha za a je a gina wannan gidaje guda 5,000.
Kuna da wani fata ne shi a kansa Tiwar?
Muna yi masa fatan alheri, Allah ya taimake shi ya sauke nauyin da aka ɗora masa.
Wai na samun wani abu na gaba da ya
To waye ba a yi wa? Mu ma muna yi wa kanmu fata, domin Allah ne ya ce in kai wa wani fatan alheri, kai ma sai a yi maka. Saboda haka duk waɗanda suke a jama'iyyar mu da waɗanda suke ba jama'iyyar mu ba suke ƙoƙarin sauke nauyi akan al'umma, muna yi musu fatan alheri kuma muna yi musu ƙaimi su ci gaba. Yanzu ba lokaci ne na mu zo mu ta cacar baki muna abun nan ba. Kuma ina ƙara kira ga duk 'yan kowace jama'iyya kake, wallahi ya halatta ka zo ka yi magana akan Sanata Barau, domin sai ka yi magana Sanata Barau za a ji ka.
To amma ku ba kwa magana su ma 'yan wasu jam'iyyun waɗanda suka yi abubuwan alkhairi?
In ka tsaya kana zancen wani. Muna yi.
Kamar wa?
To yanzu kawo min wata jama'iyya mai ta yi, in akwai wata jama'iyya da ta yi.
Yanzu ga Gwamnatin jihar Kano, irin aikace-aikacen da take da wakilansu na majalisar dattawa da na tarayya, duk abubuwan da suke duk ba gani ba?
Shine to ba sai ka tayar da ni ba. Eh, Rufa'i Sani Hanga ya raba tukane da likkafani, kuma mu ma 'yan midiya ya kamata ya kawo mana namu.
Ka karɓi naka, Ka karɓi naka kenan.
Ina kira. A'a, ya kawo mana namu. Ai ko ya bamu ko kar ya bamu, ai Allah ne ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Shine naka ya riga zuwa.
Saboda haka shi ma abin da yayi a tunaninsa, a kwakwalwarsa, yayi ƙoƙari, domin ko ba komai ai wa'azi yayi. Abu wannan tukanan da likafani ai wa'azantarwa yayi, yana tuna mana, yana tuna al'umma cewar mu sani komai daɗewa za mu mutu, dole sai mun mutu, ko shekara nawa za mu yi. Domin mafi rinjayen mu ai mun kama iyayenmu da hannunmu mun saka su a kabari. Ka san ko baka san mutuwa ba, ko baka yi imani ba, komai wato maguzancin mutum ya yarda da mutuwa, domin sai ka samu wani nasa ya taɓa mutuwa.